بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ قال ربك للملائكة والملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. To, da farko lokacin da Ubangiji ya ce, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وقال اللهم الملائكة قال إني جاعل في الأرض خليفة. قال في مناكب. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أخبرهم بأسمائهم قال وقل لهم إني أعلم. To, umarci Adam a masa sujada. Lokacin da Ubangiji ya ce shi zai khalifa a bayan ƙasa. Sai ka tafiya ne cikin gida wasu ma'auna wasu ya kai ka da dokar ya kuwa yi zuwa cewa wannan Adam akwai halaye guda uku: akwai fushi, akwai kwaɗayi, akwai hankali. Sai in kwaɗayi ya danne hankali, to ba abin da ba za a yi ba. Na kwaɗayi son.
Ko mene shi dai ɗaukar sa kawai, saboda babu hankali, kwaɗayi kawai dole ne.
Aka je gaba, fushi ya danne hankali, to shi kuma ba irin kashe-kashen da ba za a yi ba, irin ba za a fushi, fushi ya yi ɗaya ya ce. A kan fiya kan wasu fiya wasu mulki ba wa na su da duka in tafi su ba Allah za ka saka wanda sai ka shi wanda zai zubar da jini, zai kawo fasadi a sai ƙasa. Ma ya nuna kunan kullum muna girma mata. Sai Allah ya ce wa alamun Allah ya mala wa alamun ma la. Allah ya ce na san su abin da kuka sani, amma ni abin na san abin da ba ku sani ba. To Allah ya ce da Adam ya tuna masa sunan nabi an tambayi mala'ika Adam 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 Abu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. To Ubangiji ya Adam ya yi sai Adam sai kuma da bai wannan ta ce ne Allah ta ta ya kai Allah ya yi ya san dai saboda kansa ko duk abin da ka koyi da ni abin da kuma ya da da yi ya san kuma ya ga mana yanzu. Wannan sai wannan karatu kuma yake ba mu cewa wai sai Allah ya kuma lokacin da ake gama wannan abubuwa, sai Ubangiji ya ce duk ne aya duk da Adam ya ya illa Iblisa aba wastakbara.
Illa Iblis kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi. Duka suka faɗi suka yi sujada. Iblis ne kawai bai yi sujada ba, sai Allah ya ce kana min al-jinni, shi ba cikin mala'iku yake ba. Wanda kafin ce yake faɗa kullum, ya ce yanayin lokaci, yanayin shedan a cikin mala'iku, yanayin shedan a cikin mala'iku kamar shanu ne da awaki suna tafiya kiwo tare, ko wani tare da dabbobi ga su nan tare, amma kowa ne tafiya shi. Saboda shi ba mala'ika ba. Allah ya fito mana nan ya ce min al-jinni, da ba shi a cikin aljannu yake. Fa fasaqa an amri rabbi, wato sai ya girman kai ya fita, shi bai shiga cikin wannan umarni da Allah ya bayar. Shedan shi bai, shi shedan bai, shi bai da ba, ya yi girman kai, ya yi girman kai cewa Adamu shi da ƙasa aka yi shi, ni da wuta aka yi ni. Ya ƙi sujada yadda Allah ya ba da umarni. Sai Ubangiji yake cewa, afatattakizuna wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun, kun sani. Ya ce, haba ɗan adam, to yanzu shi wannan shedan ɗin za ku ɗauke shi ku bar Allah? Mai shedan ya yi muku ne da kuke bin sa ne da ku bar Allah, Allah da ya zama komai da komai. Afatattakizuna wa zurriyatahu, ku biye wa shedan da shi da zuriyarsa, awliya min duni, ku bar Allah, ku bar shedan, ku bar Allah, ku kama shedan. Wa hum lakum aduwwun, wanda da Allah kun san shi maƙiyin ku ne shi shedan. Yaya za ka bar Allah ka kama shedan? Bi'sa lizzalimin badala. A in dai haka ne jama'a, ɗan adam zai bar Allah ya kama shedan, to wannan canji ya uzu billahi da wannan irin canji. Mutum ya bar Allah wanda ya halicce shi, wanda ya yi masa komai da komai, mutum ya bar shi, ya bar Allah da ya yi masa komai, ya biye wa shaitan. Annabawa sun zo sun yi muku wa'azi, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sai ku bar yin wannan abu, kuna biye wa shaitan, aikin shaitan ko kuke yi. Ubangiji bi'sa lizzalimin badala. A inda wannan canji bai ba, ka bar Allah ka kama shaitan. Allah ya kiyaye mu.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Allah ne ina suke ne ba? Ai ba su ba halarci shekara ba shaida lokacin khalqus samawati, na suke lokacin na halicci sama da ƙasa ne da ina suke? Don suna cewa Allah ya taɓa taimaka masa wajen yin halittu. Sai Allah sai ce ma ashhadu khalqa samawati wal ardi, na kuke lokacin da na ai ba su ba shaida ba, mu gan su ba. Lokacin da muke halitta sama da ƙasa. Lokacin da muke su kansu da shekarun da mutanen, lokacin da nake halittar su, ina mutanen suke? Wala khalqa anfusihim. Ina kuke lokacin da ake wannan halittar? Lokacin Allah ya yi ta da lokacin ba kowa ba komai, Allah ya yi wannan halittu. Wannan ba wasu cewa ana taimakawa Allah. Na suka su, na suka ga lokacin da ake taimakawa Allah? A'udhu billahi. Allah ya ce ba ni kadai na halicci halitta ta ba tare da taimakon kowa ba. Kuma ai wani za a nema, amma ko kuma mutane da mudillina ba za ku ɗauki matattu a ɗauke su ko akan wani jigo ko za su iya taimakawa cikin halittun da wanda Allah subhanallah ba mai taimakawa Allah a cikin halittar Allah. Allah shi ya yi kayansa, shi ya san duk inda halittunsa suke, tabaraka wa ta'ala.
ويوم يقول نادوا شركاءكم، ويوم يقول نادوا شركاؤهم.
Shuraka'i allazina.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم من دونه فلا يملكون.
Da'awhum falam yastajibu lahum.
ويوم يقول نادوا شركاءهم فدعوا
الذين دعوا.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. Na'am. Yace ina kake ya Rasulullah, ya musu lokacin da za mu kira نادوا شركائي الذين زعمتم, ina ku da kuke bauta wa wani Allah, wanda suka tafi suke bauta wa dodanni, suke saɓani ba sa kawo, suna bauta suna cewa akwai wanda suke bauta ba Allah ba. Ubangiji ya ce ina suke inda za mu su kira mana mutane su zo yanzu kan an dawo da abu. Ya ce fa lam yastajibu lahum, ai ba za su amsa ba. Na kirki ma yana ya amsa wannan rana, bare bare irin wannan ana magana Allah ana tafi to nan nan biyu da suka shuru ne an zo inda aka take gaba ɗaya, an zo shi da an tafi lahira ne. Fa lam yastajibu lahum, sai su ji tsoro ba su amsa ba. Sai Allah ya ce Allah bai mamu ai ba su amsa ba saboda mun sa tsakanin su, mun shigar da su wani zango a cikin wutar jahannama mu'min na.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
وظنوا أن ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
ورأى المجرمون
To yanzu ba da kan ne Ubangiji ya ce ورأى المجرمون النار, to yau ba kai da suke yi cewa babu wutar jahannama, yau ba ga ta kuru kuru. ورأى المجرمون النار daga faɗi da ake, amma da Allah ya ce abin da yasa aka ce mujrimuna nan, za a iya samu wanda ba ce kafiri ba har mujrimai a irin wayan da ranar lahira ɗin nan musulmai ne suna ɗan aikata ayyukan marasa kyau da sauransu irin wannan abubuwan, sai sa ba aka ce mujrimi. Wato akwai mujrimai da gaban mujrimai wanda mutum ne ga sunan yanzu malamai an zo an yi wa'azi an yi mai, amma duk ba sa tsoron Allah, sun mai da lahira abun wasa. Idan Allah wannan labari ne irin da kai da Allah lahira ina gaskiyar da take wa la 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 ma da yanzu ake ga za mu je can ne mu je mu samu lahira. Allah ya samu je da sa'a. Wani mujrimin na da zan wannan muwaki ba. To kaga shi nan sun ga ga wuta nan, sun tabbatar wutar nan kan gata nan za su shige ta ne kawai. Eh, tabbaci ne ba zan ba nan muwaki ba. Wannan ne jidu an masrifan ba, sun tabbata, Allah kiyaye mu, sun tabbata ga wutan nan, sun tabbata gidan ba maganar mafita, sai an shige ta, ba wannan yajidu anha masrifan, babu wani juyi, ba abin da zai hana shiga wutan nan. Allah kiyaye mu.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Sai Allah ya ce hakika sarrafna, wato ma'ana wannan alƙur'ani ya kawo wani labarai kala kala. Allah ya kawo labarai a cikin wannan surar. Kaji dai farko yadda aka yi da samari da suka tsaya suka ce su sun yadda da Allah, suka tafi kogo suka shiga suka shiga da biyu aka fito. Ka ji labarin inda aka zo aka ba da aka yi magana su mutanen gidan. Sannan ka kawo duk alƙur'ani ya yi bayanai ka ta misalai da yawa. Don alƙur'ani ya mana bayanai har yadda wata suna yi da ta saboda sun yarda da Allah sun je sun gama lafiya. Har ma zamanin ba su shekara 300 da shekara 9 sai ga sarda sarkin farko saboda shi suka ji tsoro suka gudu suka je suka shiga dutse ko suka shiga 309. To yau ga sarkin yanzu musulmi ne, shi ga shi yanzu yana murna ma da ya je gansu. To saboda haka duk abin da kake yi saboda Allah, to insha Allah ƙarshe kai ne zaka ci riba. Ko tsorata ka in dai ka san ka kama Allah, ka bar mutane su je yin abun su,
Kai dai ka kama Allah, kan kai ne da riba, babu asara. Wa hayyi lana min amrina rashada. Kaga yadda aka ga sarkin farko yana neman su ya yanka su ya kashe su, suka shiga kogo. To ga sarki na biyu ko bayan shiga 309, shi kuma neman su yake yana addu'a. To haka ne, in ka riƙe Allah ana kirkitawa, ƙarshe za ka zo ka yi nasara. In dai ka kama Allah, ka fi tsoron kowa. Suka zo suka wuce, har sarki da sai musu akwati na gwamnati a saka su a ciki. Sai su ne suka ce a bar su da irin jikin su ba su gani. Ashe in dai ka riƙe Allah nan, duk wahala zai dawo daɗi a ƙarshe, zai zama girma. To aka zo aka tawo, aka ba mu labarin a dirbin da masalar rajulai ne ko ya anna li ahli ma jannatin min. Aka zo aka samu waɗansu mutane guda biyu wanda suka yi gado wajen mahaifinsu, suka yi gado da zafi tabbas da kafiri da wanda kafiri da wanda mai imani da mara imani. Suka dafa daidai. Shi mara imani da ya karɓa sai ya gina duniya da kuɗi, ya yi gina gida, gida ne ne yana nasa, yana abubuwa ne na takama, bayan wakati ne ko bai ji abin da ke ba na duniya ya ji dole kan ba. Allah ya ce ba taɓa samun wani abu ya samu na gona. Sai kuma ya ci da kuma babu imani, kuma bai niyyar cewa yana gode wa Allah cewa Allah ne ya yi, yana ta kawo da wani abu da ake shi. Aka waye ne, aka waye ne, fadar da zalaka sai da zalaka da arzikin da komai, sai aka waye gari, washe gari kawai ya tashi ya samu gonar ta kamar ƙasar fili, kamar ba a taɓa yin wannan gonar nakin ba. Sauran tsakaninsa da Allah. Ba ta ba Allah wanda kake duniya, duk abin da Allah ya baka, masha Allah la quwwata illa billah. Duk abin da Allah ya baka sannan Allah ne, haka gurin Allah yake son kai tasiri da shi. In mulki ne ya baka, babban hatsarin kenan, don shi mulki sunan babban suna ne. Almaliku din da aka yi ara mana shi, Allah zai ba ku dama ne ba ka ta mun kuɗa ne ya ce liyabluwannakum ayyukum ahsanu amala. Allah sai ka kalmar da wani ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk wannan Allah ya baka ne ya jarrabe ka, ga za ka sani na Allah ne ko da ba ka ne ta samu. Kai da baka samu ba, za ka yi fushi da Allah ne ka ce Allah ya hana ni? A'a, ba haka ba ne. Kowa da daidai yadda Allah ya rayu shi. Bai imani da Allah ba, arzikin ya cika ya kawo ya ko za ka wayi gari kamar ba taɓa yi ba, Allah ya ɗauki kayan shi. Kai ko mai mulki, Allah ya ara maka lokaci. Ko bai kun ma ya baka, yanzu ba za ka ce abu a yi, yanzu ba za a yi. Ka ce a raya mutum yanzu an kai maka mutane biyu ko an kai maka mutane irin wanda ake kai gwamna ko a shugaban kasa, fadoyi ɗin nan da ake an kai mis, kamata ya an kashe su wannan mutane, sai shugaban kasa ya yi fadoyi ɗin su. Ga ya ka ya raya kenan. Ko kun koya na mutum, malam Allah ya jarrabe ka, kamar da shi yake faɗa. Shi ya ce to yanzu ka hau mulki, ka zalunci wancan, ka tsokani wannan. Ya ce kuma shekara 8 ne. Ya ce to bayan shekara 8 ba ko a gidan ka ba za ka yi magana, a gidan ka ba za a ji ba, bari duniya gaba ɗaya. To ashe Allah ya ba ku Allah ka zauna ka yi tunani, yaya za mu daidaita da Allah? Abin da Allah yake so, ka zo mai tausayi, ka zo mai yafiya. Gashi Allah ya baka yin komai, yanzu ne zan sa a kulle ka, ci maka mutunci, in shi da takardun ƙarya a cikin da kai na ce kaza a maka shari, saboda ni ne nake zamani na ne. Amma da ka gane Allah ya ara maka wannan lokaci, sannan ba inna Allah la yahdimu nasa. Sannan ba wallahi ko wannan ruwan da kai yake guje, duk wanda ka zalunta Allah zai kama ka tun daga duniya, sai ka ga sai Allah ya rama wa bayansa. To Allah yana ji da bayan shi. To da abin da ya yi maka kawai mai mulki, ko an kawo maka laifin mutum, ka tabbata ya yi laifi, in za ka yi yafewa, ka ce mun yafe mishi, saboda muna jira mu ranar da Allah zai yafe. Ba kai amfani da wannan damar ka ce lokaci na ne, ai da ya mun kaza, ai sai na rama. Kai kuma wanda rama za ka yi bayan ka fi ƙarfin su, yanzu ka zama kai ne mai mulki, ai ka gama daga nan da ka zo da ke, ai ka gama shi. A shi kuma wani abin tausayi, saboda kun sharri kamar sai yanzu a kama shi a kulle. Ha, Allah na samu wannan dama. To kar ka samu dama ka wulaƙanta mutane. Allah ya jarrabe ka ne.
Dama Allah kana cikin wanda zai ba su mulki ya jarrabe su, to sai ka bi da hankali. In an zo an yi ka har haɗa abun ka sallar ka yi yadda za a yi sauƙi, amma kar a gano cewa ko don ba ku ra'ayi ɗaya ko kuma ba ku tafiya iri ɗaya, kawai ka ci ka masa sharri don tafiyar ku ba iri ɗaya ba ce. A wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi dama ce. Damar nan da Allah ya baka ka yi ta, ka yi amfani da cikin alheri, saboda za ka zo tafiya kanka. Duk abin da kai sai an zo an rama. To ka ji yadda Qur'ani yana fara bayani, a wannan bayani wanda yake shi ga abin da ya same shi. An waye gari ba aka kai ma mulki ne, za a waye gari an gama. To za ka je ka samu Allah ka. Kuma ka ji abin da aka faɗa na cewa la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ka ji an ci tashin kiyama ba karatu mu na jiya. An ce ba za a rage ila kai ce ya ce ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Kai wannan wani littafi ne. Yaya duk farkon rayuwa ta gashi komai yana kallon shi one by one. Ran kaza na je waje kaza, ran a babba da ƙarfi da zai komai ba in ka yi zalunci ba abun da za a rage. In an je gaban Allah kuma Allah yana neman ya ji ya gyara maka ne. Akwai da ke jago wala ke yubaddilu Allahu sayyi'ati ma sanatin ko wa kana Allahu ghafurur rahim. Akwai wa'anda irin rahama ta Allah, laifin ma da suka yi Allah zai bi yake cewa mene zai bi ya zama aikin alheri. Ba shi ne ake bayani cewa da Allah ya ga irin su din sai ke yake a zo masa da bawansa. Da aka zo da bawansa sai a fara faɗan faɗi laifukansa da ya yi, sai a fara faɗan ƙananan laifuka ko ana faɗan ƙananan laifuka, sai Allah ya ce duk na yafe mishi. Sai ce a akwai wani ban laifin ba da na yi ba, ban ga an kawo shi ba. Misali, saboda Allah ya kawo shi an tara kuma da ya ka fara da ƙananan laifuffuka, da aka wuce Allah ya na yafe maka laifuffuka, sai ce a'a ko wani babban da na yi ga saboda yana son ƙari, saboda to farala irin ta Allah. Shi fa Allah ya ce da wannan awwalun wa akhirun wa insukum wa jinnukum, hadisul qudsi, ya ce da saman da mu da ƙasan da mala'iku da jama'an da halittarsa gaba ɗaya da aljanun da kowa, Allah ya ce mu roƙe shi wani abu guda ɗaya, ya ce zai ba da wannan abu ko bai rage ko haka a cikin mulkin sa ba. In za mu ga duniya gaba ɗaya mu kafin cewa Allah ba mu rage masa komai a cikin mulkin bai ba mu ƙara mishi ba. Kuma Allah yana nan yadda yake. Zaka ya kawo duniya mu yi zikiri mu ji daɗi, za mu je lahira ko mu samu daɗin da ya fi wannan daɗi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innu qulub. Yace me yasa? Yace akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Yace ga zuciya ce, zuciya ce, zuciya ce. Saboda haka haka nake nuna ba yanzu muka faɗa a karatu ba, in kwaɗayi ko fushi ya danne hankali to an shiga bala'i. To in zuciya ta yi kyau kowa zai yi kyau. Sai maganin gyaran zuciya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ka da komai, ba ka da komai, amma zikirin Allah ya cika zuciya. Ko baka da kowa, ka fi kowa kushi, ka fi kowa godiya. Abin da ya zo naka ne Allah ne ya baka. Wannan ba naka ba ne, baka damu da shi ba. Saboda haka Allah yana son mu. Ya kawo annabawa don ku ji daɗi ku yi imani. Yanzu da inda yake fara a wancan aya, za ku yarda bisa da zai da fadar to an yadda da dai ku bar mu kama shaitan, me shaitan kuma ya wanda tun farko kun ce abin da ya tun farko shi manke shi ya fito da kakar da ya turo baban mu Adamu daga aljanna. Tun daga nan ya kula da mu ya ce wa Allah wa ana dan tsoro ta ko ta ina ne sai na halaka su. Amma da yake ma da gata wajen Allah, daga mun ji mun ci Allah na tube shi, duk abin da kai Allah ya ji na yabe maka. Ba a wasa a fadan Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da kai komai ne kan yi kayan niyya ma za ka ce za ka ga inda za ka tuba ba an maka gafara. Saboda an yi bayanin zamanin Bani Isra'ila, akwai wani bawa Allah ya kashe mutum 100 ba ɗaya kawai son zuciyar shi.
Ya haɗu da wani masa kaji kaji kaji, amma ni yanzu na yi imani, ina son zan bar wannan abu. Sai ce, a ina za ka yi imani da ka kashe mutane 100 ba ɗaya? Ai ni kan ban gani za ka yi imani ba, ai sai dai haƙuri. Sai ya kashe shi, ya cika 100. Sai kama yana tafiya, sai ya kira wani bawan Allah, ya ce kaji kaji kaji. Ya ce a inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ai ba abin da Allah baya yafe ba, amma dai shawarar da nake baka, misali sai ce yanzu nan ka tafi kamar Birnin Yau. Mutanen Birnin Yau bayin Allah ne, mutane ne masu kullum cikin kasuwa a cikin zikirin Allah. To abin da mutanen Birnin Yau ne da kansu haka ba sai dai wani, amma mutane ne wanda aka ce dai da zikiri da kasuwa, mutanen kirki ne. Sai ya gama ya zai tafi wajen akan kawai ya gama shi yanzu na wani amara bin niyya, ya riga ya yi niyya zai je imani. Ya tafi, kafin ya isa can sai mutu a hanya. Sai ga mala'ikun rahama sun zo, ga mala'ikun kuma azaba sun zo. Me kawo mala'ikun rahama? Mutumin daga abin da ya yi ga wurin da ya kashe ne ma ya fara kawo mala'ika, tun da mala'ikun rahama ya zo da akwai kan shiga cikin iska ko. Shikenan sai mala'ikun rahama sun ce ai zai tafi wajen mu ne, saboda mu ya riga ya gama da nan, ai nan ya riga ya zuba, ya ce ya yi laifi kuma ya tuba Allah, Allah kuma ya ce na yafi ko da kada da wajen mu ne. Kai da aka dawo wajen namu ya yi niyyar zuwa ne. Kamu mai ga mu namu ne. Rahama suka ce namu ne, wani suka ce namu. Wani suka ce ai mu gashi namu namu ne, bai ma taɓa sallah, bai ma taɓa imanin ba, yanzu zai je imanin ne ya shiga cikin mutane kirki. Sai aka ce mala'ikan rahama sai mala'ikan da ya zo zai musu shirya cewa tsaya a taka kafa daga nan zuwa garin da zai je din. Aka taka kafa, aka samu ya shiga garin da zai je imani da kafa ɗaya. Sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To sai ka ce sai ka yi wannan, kana sallah ne, kana wai Allah zai yarda da kai, a ka kyautata zuciyarka da Allah, kawai ka yarda Allah shi ne. Shikenan. Shi kuma Allah kana bauta mishi ne ba wai don wani dogon ya isa. Allah, Allah don girman Allah na yi kawai bauta wa Allah, ba na so ga dama ka sa ni ma a wuta in dai na bauta maka, ba ne ba ba zai sa ni a wuta ba. Tun da yake Allah la yazlimu nas. Ha? To da ka yarda da Allah kawai, kun da hankalinka ka huta. Yunwan ma Allah ne, ƙoshin ma Allah ne, shi ne Allah ne ke so ka yarda da shi kawai, ka yarda shi ke da komai, shi abin da ke so ka yarda da shi kenan. Kar ka ɗora wani wani bala'i, a'a wannan gwamnati ne, gwamnati ba ba, shi da kai duka bayan Allah ne, amma shi suna su gwamna, kai kuma talaka, amma a zamanin duk a ƙarƙashin Allah muke. Kawai shi za ka mai addu'a tun da shi ne Allah ya rubuta zai mulki. Saboda haka Allah kyautata masa, wanda in yayi kyau zai gyara abubuwa da yawa. Ba kuma da kai, Allah ya yi yadda yake so. Qur'ani ya zo ya yi bayani, ka ji ya yi bayanin wayannan yadda abubuwa yake. Kuma shi kansa ana ce mutum wai in yi arziki, kana son ai Allah yana son mai arziki mai ƙarfi fiye da talaka. Misali, ba shi na ke wani labari shi ba bani Isra'ila ba. Waɗansu mutane zamanin wani annabi cikin annabawan ya bani Isra'ila ne. Yunwa, talauci ya kama su shi da iyalin shi. Sun rasa yadda za su ci, mu je wajen annabin nan mu gaya masa, mu talauci muna son kawai mu yi kuɗi, ya gaya wa Allah. Da ya je suka sami mu ga abin da muke so, sai aka ji an muku alƙawari za a ba ku kuɗi, amma yaushe kuke son kuɗin? Dama raba ne, ko dai in kun kusa mutuwa mu buɗe muku arzikin, mutu cikin arziki, ko kuma yanzu tun yanzu mu ba ku kuɗi, amma ko zo muka za ku talaka. Sai tare ya je gana da iyalan shi. Allah ya sa ya yi sa'a, iyalan nashi irin mutanen kirki ne, irin matan da in za ka fita ta ce to ɗan uwa ka tafi, abin da duk Allah ya baka ka zo mana da shi, in baka samu ka dawo gida, kar ka yi zalunci mutane, kar ka ci kuɗin haram, kar ka ci kuɗin mutane. Za mu iya haƙuri da yunwa, ba za mu iya haƙuri da wutar jahannama ba. Matan kirki kenan. Kullum tana cewa sauka lafiya, ƴaƴan mu Allah ya musu albarka. Shi na Allah, amma kar ka je don kawai da ga makwabtan mu suna sayan motoci suna da uwanka, ai ka yadda motocin da ke karewa. Kai in Allah ya zaka sayi mota zaka sai, amma kar ka yi matsa wa iyali, ka matsa ko ba sai an ga kuma sai an sai mana a takura mutum shi ko bayan da sai je ko da yana zai nemi a Allah ba ya san haka. Shi kenan ya je samu iyali, ya ce walla kin ji kin ji abin da annabi ya ce, tace kai ka ce Allah ya ba mu kuɗi duk ba mu yanzu ko mu yanzu muke sun kashe yunwa. Ya ce a'a, a bayar Allah, wallahi talauci ba shi wa ya arziki.
Ta ce a'a, mu dai ka bar mu dai a ba mu kuɗi. Shi kenan, sai suka ga kawo ba za mu annabi mu muna so ba ma tsoron talauci da ba mu. Sai aka ba sai zo ta ce masa, ka san da za mu yi in mun sayi gida mai kyau, sai mu je kawai gina wa talaka irin wannan gidan, shi ma wanda zai ji daɗi. In mun sayi riguna irin naku, mu je mu saya wa talaka irin rigarsu. In mun ci shinkafa da wai kuma bai ce da su shinkafa, mu ce da su to abin da dai suke so. Ka gane? Saboda haka mu je mu da Allah. Shi kenan, duk abin da suka yi sai a gode da kai kenan suka zo da arzikin gaba ɗaya. Ashe in ka samu arzikin ma, ashe akwai dabarar da aka baka, in dai kana yi mutanen Allah, babu talauci. To komai yana nan cikin tsari, Allah ya tsara mana shi. Mu yi haƙuri, mu bi rayuwa ta hankali, mu bi malamai, mu yi karatu, mu gudu da muka mu ce da wallahi duk shi yake saka mana. Kayan Allah ya sa mu ban da ku yanzu ku bar ni Allah ku kama ce da bisa da tsari na fadar. To kaji yadda mai kuɗi ya zo ya zama. To sannan duk da yana mana Qur'ani yana mana bayani ne. Wannan Qur'ani ya zo ya mu labarin tashin alƙiyama. Aka zo kasa wani da bayan nan wa sharna ban wani mun mu adam ga alƙiyama ba an zo za a tsaya, ƙasa ta fito da duk abin ɗan adam da ya mutu, duk wanda da wanda ya mutu a wanda ya mutu, duka ko'ina ta fito da wanda ta rufe duka abin da wanda za a tafi yawan hashar, za a yi filin alƙiyama ma. To wannan rana za ka riƙa tunanin ɗan adam, wallahi gaskiya ne. Me ne sai ne saboda wannan rana? An ce mana rana akwai wata inuwa, sai ka za kaza. An ce mana rana in kana yin salatin annabi za ka zama kusa da annabi. An ce a to wannan za ka yi ta nema da annabi. Duk abin da aka ce maka lahira can za a yi, to nemi abin da ake yi bayan da ka fara turawa tukuna. Gaskiya ne. To shi ne abin da anytime za ka kuma Allah ya ce na kawo mutane sun yi bayani, an wani bayani ya kuke su ayi ne. Ka ji ƙasa ta fito da duk mutanen wani ba ta nuna wa adam duka ba magana. Kuma Qur'ani nan jama'a ke za kuma sha fa yumin wa ma sha fa yakfur. Abin da duk aka faɗa Allah ya ce wannan tabbatacce yake. Qur'ani ne ke baka labari, ba wai labarin wani na novel da ko na Qur'ani ne. Yace muka fito da muka yanzu ana ba mu labarin abin da zai sami muka fito duka aka tafi yawan hashar. To kaji Qur'ani ya wani irin wannan bayani.
ولقد صرفنا في
Wa kasarna ذلك في كل مثل wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. To yayi Qur'ani yayi bayani, sai Allah ya ba ko shi dan azumi mutum kullum nan jayayya shi duk abin da kai mutum sai yayi jayayya. Haka Allah ya kirjar da mu da shi.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم عذاب قبلا. Ko me yasa, me yake hana mutane an yi ne ja'ahum huda bayan yanzu an ba da labari, an faɗi irin laifin da muka yi lokacin haka? To alhamdulillah, ni ga yanzu daga nan duk abin da ne na yi da amma zai zubo Allah ya san ki zuwa. A ai sun jira suke dan da yin su dan wuta, sun jira suke kawai abin da aka saba. Mutane annabi Hudu an halaka su sun tafi, mutanen Madiyana, mutanen wa sun yi irin wannan ne, illa ya kan fitar da Madina har ya kuma muna samu kuma bai sun mu kuma. وما كان الله ليعذبهم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Idan aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai yi maka irin wannan halaka ba. Ubangiji ya ce ya Rasulullahi, ma kan da yu'adhibuhum wa anta fihim, in dai kana cikin su ba za a yi wannan ba, za a halaka su ba irin hakan ya kuma gaba ɗaya.
Kuma za a samu an cikin wani musulmi inda a cikin su akwai masu istighfari, haka ba za a yi wani abu nan ba. Illa ya tafi da awwalina ko kuma san suna son a irin wancan da ke cewa yake cewa abin mutum suna biyar da kuma barkana aya na cikin sura da rusu.
ومنهم من
In wannan suke so, ai kuma aka za a canbi ko wanda mun kama shi da laifinsa, sai muka yi masa wannan halaka da lokacin halakar tashi ta yi. Ko kuma inda kuke sai an kawo muku wancan labari, ko kuma a mun kusa in za mu yi imani da mu yadda tun da babu wancan, to sai mun je lahira ko ga wutan muna kallon ta. A ka tafi lahira kuma me sauran ma me za ka dawo kai? Wai kafin cewa yake wai yana jira sai wannan sai an je a ga wutan kuru na.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين يكفروا بها فأخذتهم واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Ubangiji ya ce ma nursilu mursalina illa mubashirin wa munzirin. Babu aiko, ba mu aiko kowane annabi ba illa bashirin wa bai zama ce ba sun zo ne su ba mu albishir, su gaya mana daɗi na maganganu masu daɗi, su mana albishir aljanna, albishir da lahira, su ba mu labari shi dai. Sannan ko da ta kuma bi wa musulmi da kuma da suke yi ko da su ya fi da ita ba wajen da wurin kafin shi kullum kafirai da makiya addinin Allah suna son su yi jayayya da Allah, su yi kaɗai ne yi kuma yi haka saboda su kai gaskiya su ɗauki ayoyin wato su ɗauki ayoyin Allah da yanzu da yake sadarin sa masa, kamar yadda aya ta faɗa kan wa billahi wa ayati wa rasuli kuntum tas'alun la ta'tasiru wa kuntum ta'qilun. Suna ƙarya da ƙarye-ƙarye da shirye-shirye da suka ganin da sa ko yanzu haka mutum ya zai ga malamai bayan Allah ya yi musu shari, ya yi musu ƙarere, kawai yanzu masu bacci irin da muke da yanzu, mutum ya ji ‘yan ɗariƙa, ‘yan bidiya, ‘yan ɗariƙa ta ina da ƙarya za ta da gaskiya, ta ina aka ce maka mai zikirin Allah kuma ya zama matacce? Da Allah ya zama mana ina son zan koma hanyar Allah can da aka fara ga ya yi wasu ƙarfi wani gwamnati wanda suka bata mai yasa ba su tubo Allah ba. A ɗari kuma da sun kai kowane wannan 313 abin da za ka fara yi kowane wuri ne sai sun da maka fara istighfar. Da ba istighfar ya ce maka zunubinka. Shi ne yake cewa lahira za mu tafi. Ya ce amma dole kana neman abu uku in za ka yi tafiya. Da farko ya zama fasfon ɗinka ya zama daidai, sannan cikin kayanka babu abin da ake nema za a kama, abin da aka haramta. Ko ce ne sai kai istighfari dukkan zunubinka, ka tabbata ka zo lahira da istighfari, saboda ka cire maka dukkan zunubanka. Ko ya ce na biyu, kana neman masauki in garin da za ka tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake son ya zama musulmi ranar lahira ya bai tafi salati a duniya, to ka samu masauki, manzon Allah ne mai masaukin ka. Dama su raba ka da zunubi, su haɗa ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama mai kai faɗin Allah, sai ka tuna la ilaha illallah, la ilaha illallah. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa to amma da ba da kare dai yan dariƙa Ko wani salati, salatul fati, sun ce ya fi Alqur'ani sau dubu kaza. Wa ya gaya maka? Mun ka gaya maka? Ni da ɗari ka faɗa ba, kai ka faɗa, ka gani da ƙarya, yana son da ƙarya ya kai wai shi sai ya danna gaskiya dole. Suna bauta wa shehunan su ta ina mun kuma da annabi Nura da kai ko Allah ya ko ya da ya faɗa. Astaghfirullah muke faɗa, kuma kai ma ne kake faɗa. Kuma salatul fati ba kowa ne aka ce ba, kai ka kai ka ga ta in dai ka da Allah da ta sai da ba ba ka yi da ita ba, kai ta salatul Ibrahima, kai ta ne ko salatul fati ka bani ne kaya a tafi lafiya je gaban Allah a Allah. Kamar ka ce kai ba ka faɗa da Allah ka da yanzu da wata biyar da ba ya zamu je suna kuma biyu da su kuma ce Qur'ani ba na da ake nema ba. To shi sai ba tana akwai salati da ya fi Alqur'ani me yasa muke ruwa da kan tilawa sai muna dan yanzu yau wajen shekara 40 mun haddace, kullum sai mun yi izo kaza mun zaka zube ba sai mu ji salati ba. To me gaskiya ka ba kawai da gaskiya kana saka kawai da baɗi likitu bi Allah mun sai an karya gaskiya sai ta zama dole ba. A'a, suna kaza suna me muke yi a fili muke so ka gani. Saboda haka wanda ƙarya sai an danda gaskiya ina da ilimi. Sannan ku ɗauki wani takardu ayati wa islam zuwa, sannan ku ɗauki ayoyin a da su billahi wa ayati wa kutub da tasiruna da Allah da ne da riga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wala billahi wa ayati, Allah ya kuna wasa da ayoyina. Wala billahi wa ayati wa rasulihi, ayoyin Allah suna karantawa suna Allahu akbar, kana ganin mutum yana sallah ka ce masa wani mushriki ka to kai ne kai ne kayan ka. Wallahi jama'a na dinga ku kowa ya fi ƙarfi da Qur'ani ya Qur'ani ta fara da zuwa kowa shi kadai ne kuma shi kadai ne kuma kabari kai kadai za a saka. To wannan sallah ya ce kana shiga za a dawo daga ranka, masu tafiya ba za ta ji su. Kuma na idan ka da Allah lafiya wannan kabari kadai aka fara da wannan ƙasar da waye ba ai shi dan ya ci. Amma da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka mutu da imani ana suna da ba wani in ji kayan ba da inda da kawo da wannan ko har cikin kabari mun da kawo da wannan su fasta kawo da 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 ko da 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 shi da ba mu ya ba. Mutane suna kuka kamar da ke yake ya mana kudu ka zama mutum kamar yadda ran aka aike ka a unguwar duka ana murna kai kana kuka jariri ha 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 da kuka a kuma ko ana murna ko an samu ɗan namiji sai ya ce to karama ran da za ka kuka duka an gwamnati suna kuka a kan ya da ka domin ya dawo dan shi yana kuka kuma kuke ya ai da kun ga da wannan kuka da kun san yadda Allah ya zo a kun Allah mala'iku sun karɓe ba su bai kuka ba. Kuma gani da kuma Allah ne kuma da damu mutanen da suka yi Allah suka tsaya dan Allah tana da aka daga suka tsaye malaman suna yi su ne fa tsaye kuwa su ne malaman da Qur'ani su ne kullum masallaci su ne malamai kuma kai ke dan ya doka wai dole sai an yadda da wannan mutane ba mutanen Allah ba kai da wannan da wani yadda wani Allah kai ka tafi yana kamar kai da kanka tukunna.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا ما على الأرض إنا جعلنا ما على إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه wane ne in su kira da abin wani wani mutum ne wanda za ka karanta masa ayar Allah ya tsaya ga sha'uwa an gaya maka an karanta maka Allah ya ce wa anha, amma ya kira ƙauyen ba Allah wannan irin ayoyin su ne, irin abin su ne. Ya manta sai ba kan wani da shi ya manta abin da yayi. Wato ma'ana wani ne mutumin da zai tada hankalinsa da wani ya manta nasa wahala. Ka gane magana? Wani wawa ne wanda ya bar harkar da ta dame shi yana damuwa da harkar wani. Mai ruwanka da harka ta ɗari ka zamanin mutuwa ce, kai ba ruwanka. Kai ka damu da kanka, don an ce ba za a tambaye ka Ibrahim ko waye ba, za a tambaye ka kai ne. To yi ƙoƙari kai na kan kasa a gaba. Fara da na wani sai ba kan da mai da ya a can ya ma kan da mai da ya mance abin da za a tambaye abin da ya yi shi. Nan kuma ya mance da kai ya tsaya da wani wadansu. Babu wani in an mutu na Alaji kowa ta kansa yake. To Qur'ani ya gaya mana ga yanda za a zauna lafiya da mutane, ga abin da za ka yi, ka ji gata mata Allah ba ya fi gaya mana ba, ga abin da za mu yi mu samu gata din su, mu yi da istighfari, mu yi da sadaka, mu yi da la ilaha illallah. Ai kai yanzu in ka samu kuɗi, yi ƙoƙari in daidai ne abin da ka samu na sadaka, kar ka ce ma za ka bar, za ka bar. Ba ce kana ne mun kana kan ba cewa shi ne ma da ruwa da ya kawo ne shi ba ba zai yadda. Shi ba ce ba bai bar 100,000 a kawo ba. In dai kuɗi ne isa to a da ba shi kuɗi in ka samu kuɗi aikin Allah da su shine alherin ka. Wani sai ba kaddama ne da inna ja'alna ala man a kira an yaqau fi azani wa qara qara sa ayat.
وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wani ta kuma mu da ma da ya mu suka ba. Yace ai abin da yasa ya Rasulullahi, ko da ka kira ce ba su yi imani, ai ba za su yi imani ba har abada. Me yasa? Inna ja'alna lahum akinatan an yafqahu wa fi azanihim waqra. Saboda taurin kai, saboda mun musu bayani, mun gaya musu, mun gaya musu Allah, mu rabu da shaitan, mun yi aikin Allah, mu rabu, mun yi laifi, mun tuba Allah. Allah ya tunda abin da ya baka, ai in aka kira su dubu ba za su yi ba har abada. Me yasa? Inna ja'alna lahum akinatan an yafqahu. Mun riga mun kulle ba zuciyar, ko ka faɗa ba su ba. Wanda kuma da la
في آذانهم
wa fi azani kuma kunnuwansu, saboda taurin kai mun san ko za mu mai tauri mai nauyi ba za ma su ji kiran ba. Wacce aya take cewa wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha wa in yara sabila Eh, na ba wata aya ne.
سأصرف عن آياتي. سأصرف عن آياتي الذين كفروا بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا.
وإن يروا سبيل الغي Allah ya ce me yasa? Wallahi kullum kullum za mu tura duk abin da ya zama gaskiya ba za mu bar shi ma ya ta gaskiya ba ne. Ga gaskiya kana kan Allah ce mun daure. Abin da yake da mun shirya a hannun Allah take. Saboda haka kamar yadda shi yake faɗa, wato shiryar da nan annabawa za su kira, amma Allah shi kuma da ban mutum ne yadda shi yake mutum ne akwai ki ta buɗewa sannan akwai sakata ta baya. Kaga yanzu ta buɗe ƙofa, in dai sakata tana kulle za ta buɗe? Ba ta buɗe ba. To nan Allah ya riga ya ce na kulle zuciyar, in za ku kira su duba ba su saurare ba saboda taurin kai. Mun yi musu bayani, mun gaya musu, amma sun ɗauki abun nan kamar wasa. Muna ce musu ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakaninku da mutane, ku bauta wa Allah, kun ta ibada, kun ta tsaye mu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka yi duniya da lahira saboda shi, amma ibadar sa ya fi kowa ibada. Saboda me? Allah yana son mu mu zama mutanen kirki, zuciyar da kyau, mu je da rarraba junan mu, yi an kai junan, an yi, an yi, an kawo musu ayoyi, an kira musu bayani, Allah ya ce sun ki. To shi Allah ya ce mu tura shi zuciyar nasu, Allah ya kiyaye mu, muka kulle zuciyar, kulle ko ba zai yi ba. Fadan ya tafi da ba har ba za su ba shi Allah ya kiyaye mu.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذكم، وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذكم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
لو لو يؤاخذ ما كسبوا لعجل لهم العذاب.
يؤاخذ بما كسبوا.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذ ما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. To wai kuma ka zo sura shi Ubangiji ka tawa mai gafara ne, ba ma shi mai gafara an dai mutum da ta kai Qur'ani shi nabi ko mai kai ko ka ce Allah na tuba, Allah ya yi maka in zaka kallon ba wajen Allah kawai ka ce wa Allah, Allah ka Allah ka ce ko Allah bai dafa shi ka ne kawai Allah amma abin da kai ko wata da zuka ka idan kana Shi kenan dole na ta laifi, yau ne laifi, gobe ne laifi. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ta laifin ka ce na tuba, kai ta laifin ka ce na tuba, har ka samu nasara kama daina yin wannan abu, ka fi ƙarfin shaidan. Wai kuma ka gudu zuwa la yu'akhiruhum, la yu'akhiruhum la'ajjala lahum al'azab. Ma kasabu la'ajjala lahum al'azab. Allah ya ce, ai da ana gaggawa abin da muka yi yanzu yanzu Allah ya kama mu, la yu'akhiruhum al'azab ko? Wajen inda wajen muna jin abin da muka yi cikin gaggawa lokacin da Allah ya zai kama mu akan abin da muka yi, la'ajjala lahum al'azab, sai mu su yi gaggawar saukar da azaba. Da ce da kullum mu'id lam yajid min dunihi maw'ilan. Ai wanda ya kai ma daga da wanda wanda da za ya dinga inda kuma ba mutane da abin ai ba kowa to sai ya kai da an da sai da gaggawa. Kowane abu yana da lokaci. Bal lahum maw'id, ai lokacin da za a yi azabar za ta zo, da za a saukar, ko in ba a saukar da azaba ai za ka mutu, za ka kuma ka ta'ala. Sannan ba ka dogaro ga azabar lokacin da yayi, ba ka da wata malja, ba ka da wani wurin da za ka kama ko wani abu da ka lakum min duni maw'id, babu wajen gudu, la malja wa la manja illa ilayh. Na'am.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. Hatta wancan wanda muka yi magana su da kullum akan nabi zai yi wa min man arsalna alayhim wa min man arsalna, su ma daman Allah ya riga ya sa lokacin da zai kama su ko lokacin da Allah da suka yi zalunci tsakani da can Allah ya faɗa kullum akan nabi zai yi wa min man arsalna alayhim hasiban wa min man arsalna sai ya kuma sabila. Lokacin su ne yayi, sai da lokacin yayi muka kama su, muka hana su akan wannan lokacin. Ba wai daga yin su ba ne muka kama su. Saboda haka duk abin da kake yi, ko ka kana wani aikin banza, Allah ya nuna maka abin da kake sai yana maka istidraji, a ka ji tsoron Allah. Wallahi ran da zai juya abun ba kyau, duk abin da ka sani ko in an ce Allah baya so, wallahi ka rufa kanka asiri. Ka je ka yi abubuwa da wajen ka samu, ka samu kuɗin, ka gama shirye shirin kai, ka faɗi ka mutu, kai kadai zaka tafi wutar ka, me amfanin kuɗin da ka samu? Haka duk abu in dai ba Allah ce ka guje shi, saboda a zauna lafiya. Wutar da Allah da malamu suka cuci kansu da Allah ne mulakin mu da su ma halakar su ba irin kawai ta wanda gaskiya wai yanzu yanzu a saukar musu da azaba ɗin inda yake faɗa, ya yake faɗa cikin suratul wannan na farkin nan da ke cewa addu'a ne na jarin.
اللهم أمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب.
Farkon aya. Ne. وقال اللهم هذا إن كان هذا هو لكم فأنا إجاك نزال لو ائتنا بعذاب النبي إن الله كما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Su ga ba su ya za ka ce Allah wai ya in dai wannan da gaske ne ka sauko wannan da ruwan duwatsu kana fa cikin kuma kana roƙon Allah ya sauko, zai iya sauko da duwatsun kuma zai na isa sai mu ba. Amma Allah ya ce ma kana Allah yu'azibuhum wa anta fihim, aka ce wa Allah wa yastaghfiruna. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kiyaye mu, ya yi mana dukkan bala'i, Allah ya jikan mu da iyayen mu, jikan malaman mu da malaman malaman mu da shehunan mu. Allah ya kawo zaman lafiya cikin ƙasar mu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan masifu Allah ya yi su, dukkan alheri Allah ya kawo mana. Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم.